Barka da zuwa tashar Taskar Media da ke kan YouTube. Idan wannan shine karonka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa, hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci idan mun ɗaura. Kamar yadda za ku ji, Bazoum ya ziyarci makarantar mata a Zinder. Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ya ziyarci wata makarantar kwana ta mata ta Kelle da ke Gaouré a yankin Zinder domin ganewa idonsa halin da ake ciki a ƙarƙashin shirin gwamnatinsa na inganta karatunsu. Ana sa ran wannan makarantar ta ƙunshi ɗalibai mata 144 da ke mataki na shida waɗanda za a killace su a cikinta ana ciyar da su domin ganin sun samu ilimi da ya dace. Bazoum ya ce shirin inganta karatun matan ba wai ya tsaya kawai ga killace su a makarantun ba ne, har ma da tabbatar da cewar sun samu ingantaccen ilimin da za su gogayya a ko'ina. Ana kuma sa ran shirin ya taimaka wajen baiwa yara mata da ke karkara damar samun ilimi da kuma hana auren wuri, abin da ke hana wasu daga cikinsu samun rayuwa mai inganci. Shugaban ƙasar ya sha alwashin aiwatar da shirinsa na ilimi wajen ganin ya samar da irin waɗannan makarantu a sassan ƙasar baki ɗaya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi alƙawarin taimakawa shugaban wajen aiwatar da shirinsa na inganta ilimin yara mata kamar yadda Bazoum ya yi alkawari ga jama'ar Nijar lokacin yaƙin neman zaɓe. Mai sauraro, muna godiya da ba mu lokacinka da ka yi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙonka da ka yi mana liking, kana ka yi mana comment wato sharhi a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode, ku ci gaba da danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Daga naku mai karatu Ali Edosh, sai mun sake saduwa da ku a shirinmu na gaba.